Tsofaffin mawaƙan addinin Kirista su uku sun bar waƙa saboda sun karɓi addinin Musulunci. Tsofaffin mawaƙan addinin Kirista su uku sun bar waƙa saboda sun karɓi addinin Musulunci. Ga sunayensu nan kamar haka. Akwai Diane, 'yar asalin ƙasar Faransa, akwai Sinead O'Connor, sannan kuma akwai MC Router. Ita dai Diane, 'yar asalin ƙasar Faransa, ta kasance mai matuƙar son addinin Musulunci, amma tana so ta ga tana rayuwa irin ta Musulmai, to sai ta kasance mai fatan ganinta a addinin Musulunci, don tana so ta yi rayuwa a cikin farin ciki. Bayan da ta karɓi addinin Musulunci, ya ɗauke ta tsawon shekaru har 4 kafin ta bayyana ma al'umma asalin addininta, saboda ba ta da tabbacin yadda mutane za su ɗauke ta, musamman ma yadda yanayin shiganta ya canza, kuma ta san cewa ba kowa ne zai fahimci ƙudurinta ba. Ta kasance a cikin kaɗaici, rayuwarta kwata-kwata ba ta yi mata daɗi. To amma daga ƙarshe sai ta kai ma wata ƙawarta musulma ziyara. A lokacin da ta kai mata ziyara, tare suke zuwa masallaci da ƙawar tata, har ta zo ta saba da hakan, kuma ƙawar tata ta fara koya mata karatun Ƙur'ani, har ita ma ta zo ta mallaki nata Ƙur'anin, ta ci gaba da koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Diane ta ci gaba da cewa a yanzu haka ba za ta iya zuwa ko'ina ba sai da hijabi, kuma tabbas ta yarda addinin Musulunci shi ne addinin gaskiya. Ita kuma Sinead O'Connor ta ce a lokacin da ta karɓi addinin Musulunci, kusan dukkan mabiyanta ta rasa su, amma hakan bai sa ta rasa ƙwarin gwiwa ba. Ta riƙe addinin Musulunci hannu biyu, kuma ta samu ci gaba ta dalilin hakan. Kuma tana alfahari da zamanta musulma, saboda a yanzu haka duk inda za ta je to sai ta sa hijabi. Ita kuma na ukun, wato MC Router, ta karɓi addinin Musulunci duk da ma dai mahaifiyarta ba ta amince da zamanta musulma ba. A yanzu dai haka MC Router ta zama cikakkiyar musulma, kuma ta iya magana da Larabci. A yanzu haka ba ta shan giya, kuma tana sallah sau 5 a kullum. Tana alfahari da zamanta musulma. Alhamdulillah, Musulunci ya samu karɓuwa. Muna yi ma wa'innan bayin Allah barka da shigowa addinin Musulunci. Allah kuma ya dawwamar da su a addinin tare da sauran 'yan uwa musulmai gaba ɗaya. Ina roƙon Allah, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Amin.